محمد الأعظم الذي عظمه ربه بنفسه، إمام البرية والبرايا، تاج العز والكرم، حقيقة الإيمان واليقين، محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، رحمة للعالمين، من أرسله الله رحمة وهو تلها وصبيبها ودليلها. صراط طريقة التي لا عوج لها. من تمسك بمحمد فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. رسول الله. اللهم يا ألف صل على بائك محمد، ويا الله الأحد صل على عبدك محمد من عبدك حق التعبد. وسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحبته الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, madalla da kasancewar mu a wannan farfajiya, ba don komai ba sai don wani sababi, sababin da ya kai Allah ya tashi kiyama saboda shi. Wani isasshen annabi wanda ya isa a karan kanshi kuma ya isar da wanda ya raɓe shi, buwayayye da ya girmi isa, ya yi wa daraja nisa balle matsayi, na ajin farko wanda babu kowa a ajinsa, mai mukami irin nashi wanda wani baya hawa matsayin shi, ƙasaitacce wanda har ya kai yana burge wanda ya yi shi, isasshe annabi mabuwayi wanda Allah yake ƙaunar shi, wasiɗa mai ƙarfi tsakanin Allah da bayi, hanya ɗaya tak ta riskar Allah, babu lahil a'ala, ƙofar zuwa gurin Allah gaba ɗaya annabi Muhammadu. Ba a samun Allah ta wani annabi, ba a riskar Allah ta wani annabi, ba a samun yardar Allah da wani annabi, ba a samun kulawar Allah da wani annabi. Duk mai son Allah ya faɗe shi, annabi kawai zai faɗa. Wanda ya faɗi annabi sau ɗaya ya samu kiran Allah har guda 10. Ba inda ake samun wannan sai ga ɗan Abdullahi, tsarkakakke, wankakken annabi. Ko ku yi mun shiru kai. Ɗazu mai salati ya faɗi wata magana wacce ta yi kama da faɗin Allah, ta sabu wa hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ana ɗaukar sha'anin annabi haka haka. Annabin nan ba wasa ba ne a gurin Ubangiji, ba wasa ba ne. Annabi ba wasa ba ne a gurin Ubangiji. Allah da kanshi yake ƙara zakkarar da mu, yana jan kunnen mu, yana wa'alamu wa'alamu anna fikum rasulullah. Da mutane sun san wannan ayar me take nufi, billahi azim, billahi azim, da an san me wannan ayar take nufi, da mutum in aka ce ya furta wani abu ma da ya yi kama da magana lokacin da ake zancen manzon Allah da bai ba. Wa'alamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kasirin min al-amri la anittum walakin Allah, har zuwa ƙarshe. Shi manzon Allah, yanda Allah yake kallon annabi, Ya sha bamban da yanda bayi suke kallon manzon Allah. Kamar yadda annabi yake kallon Allah ya sha bamban da yanda bayi suke kallon Allah. Nazariyar annabi akan Allah daban, nazariyar Allah akan annabi daban, duk ta sha bamban da ta bayi. Ba na buƙatar in majalisi ne, tunda kuka ganni a zaune kun san ba majalisi zan yi ba. Ɗan gaisawa za mu yi da ku. Kamar yadda aka faɗa, lallai akan hanya nake. Kuma ga shi Awul a zaune da sauran malaman da za su ɗaura abin da ya kamata. Amma annabi yana kallon Allah ne a mashhadi na ahadi. Ku buɗe kwakwale. Annabi yana kallon Allah a mashhadi na ahadi. Allah yana kallon annabi a mashhadi na habibi. Shi yasa in ka koma Ƙur'ani zaka ji Allah yana faɗa: "Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun", sai ce wahid. Ku kenan. Qul, gaya musu, ayyuhal qa'il, ya kai mafaɗi, wanda in ya faɗi ba a togewa, wanda shi yake faɗi a ce Allah ya faɗi, ya wanda in ya faɗi gaske ne, in ya aikata gaske ne, abin da ya kawo gaske ne, shi gaske mai tabbatar da gaske, ya wanda baya faɗin wasa, la dadu minni wala ana min daɗi, ba na wasa, ba a mun wasa, ko me na zo da shi gaske ne. Wanda ya zo Allah ya ce ga gaskiyar nan ta bayyana, ja alhaqqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Duk wanda ba annabi ba ƙarya ne. Gaske shine Muhammad Rasulullah. Ta kowace hanya, ta kowace hanya annabi gaske ne. Duk wanda ba annabi ba, bishi, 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 sataral khata. Duk wanda ka matse mai lamba su kaga kuskure. Kowaye, kowa acting yake, kowa action yake. Duk wanda ya fito yanzu, sifar da take bayyana a jikinsa ba ita ce hakikanin sifarsa ba. Ka gane ai? Yanzu na zo na zauna a nan akan kujera, na riƙe lasifika ina magana. Da za ka same ni a gidana a zaune cikin iyali, ba wannan sifar za ka gani ba. Da za ka same ni irin ban san kana kallo na ba, ta cikin ƙofa ka leƙo ni, wataƙila sifar da za ka gani duk sai ta sha bamban da kowace sifa. Ashe duk wanda ya fito wani acting yake, wata sifa yake bayyanawa wacce zai mu'amalanci al'umma da ita. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Haka ne? To dan haka ba wani nagartacce.
Muhammadun Rasulullah.
Kowa Allah ne ya rufe shi. Kamar yadda ya faɗa a hadisi, dukan ku matsiraita ne sai wanda na tufatar da shi. Tufatarwa ba ta sutura ake nufi ba, karmakallah. Ba sutura ake zance ba. Sai wanda na tufatar da shi, ku nemi tufatarwa ta, sutura ta kenan. In Allah ya yi maka sutura, ba za a ga tsiraicinka ba. Ba ka da ko kwandala a dinga alhajin Allah, ana maka kallon mai kuɗi. Ba ka da ilimi, ɗan abin da ka sani kaɗan a dinga akara maka Allah. Allah ya ma sutura. Ka kima rawani, ka sa zabgegen carbi, kai ka san kungurmin jahili ne kai, amma kana tafiya ana akara maka Allah, kana da kana. Shi kuma annabi, shi annabi a karan kansa ya san shi wane ne, sannan waninsa ma ya san shi wane ne. Shi ne yake faɗa, Shehu Ibrahim yake faɗa ko? Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakkaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu'u. Faqad kana khairul khalqi fakhman, me fakhman ita kadai, me mufakkaman ita kadai? Fakhman fi nafsihi wa zatihi wa fakhman li ghairihi. Wani annabi ya san annabi ya isa, annabi ya san shi ya isa, shi ya kai. Suka ce, ya Rasulallah, ya zo kai addu'a mana Allah ya baka kuɗi.
Kai sai a nan za ka zauna.
Kai addu'a mana Allah ya baka kuɗi. Sai annabi ya yi murmushi, ya ce, ad-dunya darun liman la dara lahu, malun liman la mala lahu, qad yajma'uha man la aqla lahu.
Annabi ce duniya ai gida ne na wanda bai da gida, kuɗi ne na mara kuɗi, talaka mai tara ta kuma ba shi da hankali. Warawadatuhu aljibalu shumma an min zahabin an nafsiha fa araha ayyima shamami. Rawadatu, rawadatu, ka san me rawada? Mutum ya kawo kanshi, kuma zuwan nema, zuwan nema, mutum ya zo da kansa yana nema a wajenka, kamar Allah da annabi. Allah ya ce wa annabi, ceto kake so? Tambayi mana, to na baka. Kun fahimci siyakin? Sal, tambaye ni mana. To a bari ya tambaye mana. Kai na ma baka. Washi ba ceto bane, to shafa, je kai ceto. Fa nan duk bai magana ba, nan duk bai shiru kawai yayi, ana sal, tambayi mana. To kan ma kai tambayar to da washfa tushaffa. To rawada kenan. In ka koma farawadatu allati hiya fi nafsiha an nafsiha, can kissar Nana Bilkis Da Annabi Yusuf.
Katul afwa. Annabi Yusuf.
Farawadatu, sai ta neme shi neman buƙata, ta kawo mai kanta. To shi annabi, dutsinan Batsaha'u Makka duka suka zo suka nema ga annabi, ya Rasulallah, mun zo mu zama zinare gare ka, mu zama arziki, kana taba mu mun zama kuɗi. Sai musu kallon hadarin kaji. Sai Busiri ya burge, sai wani yabo a gurin, ya ce wa kaifa tad'u ila dunya darurat man laulahu lam tukhrij ad-dunya min al-adam. Ta yaya, ta wace hanya duniya za ta ruɗu wanda da ba dan shi ba, ita ma da ba ta fito daga rashi ba?
Maimaita Madina.
To ya wanda ka sa hannunsa ka ɗauko kuɗi ne za ka bashi? Me za ka bashi? Shi za mai salati ɗazu ya burge ni. To shi salatin na tambayi masu salati, wai me kuke cewa ne? A'a, me kuke wa annabi? Bayan a bankinsa kuke ɗiba, a bankin annabin kuke ɗiba, kuma ku ƙara mayan masa. To ku ina naku aikin? Ku tashi yayan talakawa, ina naku aikin? Eh mana, ina naku aikin? Allah ya ce a yi wa annabi salati. Sahabbai ba sanya za su yi mai salati ba. Ya Rasulullah, mun sanya za mu yi ma sallama, ba mu sanya za mu yi ma salati ba. Sai ce ai ba ku sani ba. Ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Tambaya, tambaya, ku ce Allah yayi. Ba za ku iya ba, ku ce Allah yayi. Shi yasa ɗazu maganar da nake, annabi yana kallon Allah a mashadi na me? Ahadi. Da kyau mai salati. Shi kuma Allah yana kallon annabi a mashadi me? Na habibi. In ka kalli as-salatu da as-salatu, za ka ga abu guda ɗaya ne. As-salatu sallah, as-salatu salati. In ka irga harafin za ka ga guda biyar biyar ne. As-salatu alif lam sadun lam alif ta, biyar. As-salatu na sallah. Sannan wannan ƙara ta daina mana, maza Sha'ibu, ta daina ƙara.
Kare.
As-salatu na sallah da as-salatu na salati sai kaga iri ɗaya. Akwai abin da malaman balaga suke kira da jinasi. Akwai abin da malaman balaga suke cewa jinasi. Wannan jinasi din akwai jinasi attam, akwai ghairu tami, akwai cikakke, akwai wanda ba cikakke ba. Shine abu ya zo a karance iri ɗaya, a rubuce iri ɗaya, amma ma'ana ta bambanta. Ma'ana ta bambanta. Lallai batir ne. To shikenan, in ya ɗauke ya yi wa kansa, mu dai annabi za mu faɗa, ko da ita ko ba ita. Na'am, kun ga as-salatu, as-salatu salati. A fahimce ni da kyau, a fahimce ni da kyau.